To she ka tambaye likita, to yaron in ya zo, don Allah, shekara nawa zai yi duniya? Wa ya'lamu ma fil arham. Shekara nawa zai yi? Ya ce, "Please, for this one I don't know." A tilas, for this one I don't know. Shekara nawa zai yi? In ya zo duniya, ruwa galan nawa zai sha? Shinkafa buhu nawa zai ci? Riguna adadi nawa zai ɗinka? Gidaje nawa zai gina? Motocin hawa nawa ne? Mata nawa zai aura? Yara nawa zai haifa? A ƙarya ne. A likita, matanka ta haihu ranar Juma'a, namiji ne, gashi ka gani? Eh, na gani, namiji ne. Ranar Juma'a da ta haihu, na gani. To she ka tambaye likita, to yaron in ya zo, don Allah, shekara nawa zai yi duniya? Wa ya'lamu ma fil arham. Shekara nawa zai yi? Ya ce, "Please, for this one I don't know." A tilas, for this one I don't know. Shekara nawa zai yi? In ya zo duniya, ruwa galan nawa zai sha? Shinkafa buhu nawa zai ci? Riguna adadi nawa zai ɗinka? Gidaje nawa zai gina? Motocin hawa nawa ne? Mata nawa zai aura? Yara nawa zai haifa? A ƙarya ne. A wannan babu, ba wanda ya sai sa Allah ce summa an sha'anahu halkan ahar. She ne wani halitta daban da arzikinka da shekarunka da adadin abin da zaka ci da ruwan da zaka sha, adadin takalma, yara nawa zaka haifa, mata nawa zaka aura, gida nawa zaka gina, motoci nawa zaka hau, hulla nawa zaka sa. Allah ce na riga na yi lissafin wannan, duk duniya ba wanda ya san su. Kisa jama'a, gadan gobe ba wanda ya san abin da zai faru. Sai sa ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardi tamut. Ba wanda ya san inda za shi ya mutu. Inna Allaha alimul khabir. Allah shi ya sani kuma shi ke labarta mana haka. Muna roƙon Allah ya sa in lokacin mu ya kai mu yi kyakkyawan mutuwa. Allah ya anshar mu muna Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya anshar mu muna Ahlus sunna wal jama'a. Allah ka kare mu, ka kare mu da imanin mu. Jama'a, mu yi addu'a. Ƙasar mu Najeriya, ba abin da Najeriya ke buƙata sai addu'a. Waɗansu kalmomi da waɗansu maganganu duk ba zai biya mana buƙata ba. Najeriya na bukatan addu'a sosai, ba kaɗan ba kuwa. Amma yawancin mutane ba su fahimce ba, ba a gane ba. Idan muka zauna muka yi la'akari da irin matsaloli da kalmomi da ke gudana tsakanin Najeriya da Niger, a ni nawa fahimta almajiri, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khair aw liyasmut. Idan mutum kai imani da Allah da ranar tashin alkiyama, irin ababa haka in da ka faɗa, ka faɗi alhairi. In baka da abin da za ka faɗa, kai shiru, kai shiru, kai ta addu'a. Allah ya kawo zaman lafiya, ya kawo kwanciyar hankali tsakanin Najeriya da Niger. Jama'a, Alhassan ne da Husaini. Abin da ya taɓa Hassan sai ya taɓa Husaini. Abin da ya taɓa hanci, idanu sai ya yi ruwa. Abin da ya taɓa Niger